Tare ne Firdausu Musa Ɗan Tsoho mai gabatar muku da shi wannan shirin. Kuma haka zalika, kamar yadda ka sani, wannan shirin namu shiri ne da muke gayyatan wato wadda suka ƙware a fannin girke-girke daban-daban domin koya mana salon girkinsu. A yau ma haka ne, yayin da muke tare da ƙwararriya a fannin girki wadda ba kowa bace illa face Maryam Idris. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai.
Da alama dai na ara bakinki na tauna miki albasa, kuma ya kamata a ce na barki kin fito kin bayyana wa masu kallon mu ko ke wace ce, to saboda haka zan baki wannan dama.
Assalamu alaikum, sunana dai Maryam Idris wadda aka fi sani da Snackland. To a yau za mu kasance mu girka muku abinci, wato za mu yi baked mashed potatoes da kuma grilled fish da baked onions.
To me da me ake buƙata domin haɗa wannan daddaɗan girkin?
Farko dai za mu ga dankalin mu mun sa a wuta, potatoes ɗin kenan zai dahu kamar 100%, 100% kenan. Sannan muna buƙatar ugu, water leaf, sannan
alayyahu,
alayyahu, sai spices ɗinmu,
kayan ɗanɗano kenan da ƙamshi.
Yawwa, kayan ɗanɗano. Sannan kuma za mu yi lemuka guda biyu, wato mint lemonade ake kiran shi da turanci da kuma blue ocean mocktail. To su ma ga kayan haɗawan nan. Wannan na vegetable onions ɗin baked ones ɗin da za a yi kenan. Sai wa'innan su ma duk suna cikin sinadaran da za a ƙara.
To masha Allahu. Saboda haka ina ganin da alama ya kamata in bar miki fili domin ki fara wato aikin naki.
Yanzu dai zan fara marinating kifi na kenan, shine zan haɗa mai ɗanɗanon sinadarin komai da komai a ciki. Wannan ne bowl ɗina da zan yi amfani da shi. A farko ina buƙatar mai, shi man ba zan cika da yawa ba. Sannan zan sa wannan. Wato zan sa shi a ciki saboda duk dai a ciki zan tsoma kifin da zan yi grilling. Sannan ina buƙatar kayan ɗanɗano, Maggi, wannan shi ma sinadari ne mai zaman kanshi, sai curry da onion powder. Kun gani, zan haɗe su sosai har sai ya haɗu. Ya haɗe da kanshi. Sannan in zo in tsitstsindima kifi na a ciki. In bai ji ba zan ɗan ƙara saboda ya fito.
Sai na tabbatar da ko'ina ya samu. Ɗaya bayan ɗaya duk haka zan musu. Ko'ina ya shiga, ko'ina ya samu. Duka haka zan musu. Na tabbatar ko'ina ya ji. Ina yi ina matsarwa saboda wasu su samu guri. In ta shashshafawa ciki da waje, baya gaba, ko'ina dai ya samu. To masu kallo dai kuna gani kifi na ta haɗewa. Za ku zaton kamar ya yi kaɗan. Bai yi kaɗan ba, ko'ina zai samu. In na gama zan ɗan saka To masu kallon mu, kuna gani mun gama marinating kifin mu. To yanzu za mu bar shi ya kai kamar minti 10 sai ya kama kanshi sosai. Za ki iya sawa a fridge don ya haɗe a lokacin, ko kuma ki bar shi duk yanda dai ya kamata, amma ki san lokacin da zai yi. Zai iya ma fin awa 10, minti 10 fiye da yanda kake gani. To yanzu zan haɗa vegetable wannan ɗina. Vegetable sauce za a ce, da ita ba ta buƙata. To yanzu za mu zuba sinadarin kayan miyan namu. Shi na yi amfani da olive oil wanda aka fi kira da zaitun, man zaitun. To da shi ne zan haɗa wannan sauce ɗin tamu saboda healthy sauce muke yi. Mara lafiya zai iya ci, kuma sannan irin masu ciwon suga da kuma su ma za su iya ci. Sannan shi ma zan sa sinadarin ɗanɗano na. Duka zan sa in haɗa miyata, ko in ce ƴar sauce ɗita ta haɗu. To yanzu zan ba ta minti 5, ba zan rufe ba, ruwan ya kama jikin shi. Sannan sai in zo in sa duk wani abun da zan sa a ciki. To masu kallon mu dai kuna kallo, ita sauce ɗin da take shirin haɗawa, ga shi nan dai ruwan ya kusa kama jikin shi. To ba lallai sai ruwan ya tsotse sosai ya ƙame ba. Zan ƙaƙƙara duk abin da nake so, saboda in ya gama ba zan wani ƙaƙƙara komai ba, shi kenan sai in sa abin da kuma zan sa. Duk da haka dai ruwan in ya ƙara ƙamewa ya fi, zai fi kyau. Yanzu ga shi miyan mu, sauce ɗin ta ƙame, so I'm going to, zan fara saka wannan shine ugu, saboda shi ya fi ƙarfi a cikinsu duka. In na sa zan ɗan rufe. Zan jujjuya. Sai in rufe sai ya fara dahuwa, sannan in zo in sa alayyahu da water leaf da Wasu ita minti 1 ma ya isa ta gama dahuwa. To kuna kallo dai ya steam ɗin shi ya ɗan yi, to yanzu zan ƙara alayyahu. Shi da yake alayyahu bai da wuyan dahuwa, da an zuba ake. Sannan in sa water leaf. To yanzu ne zan juya. Ita dai wannan very healthy vegetable soup za a ce mata, vegetable sauce da dai ba soup ba ne. Zan ba ta minti 3 haka zuwa 4 saboda ya kama kanshi ya haɗe, shi kenan mun gama. Sai mu ci gaba. Yanzu zan ɗauko marinade ɗinmu in duba shi. Ina kallo ya ma fi minti 15 ma ya yi. So ya yi zuwa dama minti 10 zuwa 15 ko ma ya fi haka, duk dai yanda kake so. To ga shi ya yi, yanzu za mu yi grilling ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, sauce ɗinmu ya nuna, ba sai ya nune ba, alayyahun da ganyen da muka sa ya nune, to yanzu zan kashe. Ok, dankalin mu dai ya kusa nuna. Zan duba. So da na sa fork ɗin ya fito, so that's ya yi, amma da yake da ɗan saura bai ɓalle ba. Yanzu kuma zan zo in jera kifayena, kifina da na marinade a kan baking tray, sai in yi a kan baking tray dai, grilling tray, duk wanda dai, duk dai ɗaya ne. Zan jera, ina yi ina ɗan ɗibowa da wannan ɗina. In jera sai in sa a oven in yi grilling. Ba zan yi wasting ɗin shi ba, duk da haka zan dai juye a kai. So in fito da shi. Masu kallon mu, ga dankalin mu nan dai kuna gani daga sawa, kun gani? To alamun ya dahu kenan. Ya dahu, yanzu zan juye shi. Ga dankalin mu, yanzu za mu je mu juye shi. To bayan haka za mu juye mu ɗan jujjuya shi saboda mu tabbatar da cewa ruwan da ke ciki ya fita sosai ya tsaya. Saboda mu tabbatar da cewa duk wani ruwa da ke ciki ba ruwa, sannan mu fara mashing. Bai fi in yi na minti 3 ba. Kuna gani masu kallon mu dai, ruwa babu a cikin dankalin mu. To shi ne dai amfani saboda ba na son ya zamana da ruwa. Zan zo in fara mashing. Shi muke kira da mashed potato. Zan yi mashing ɗin shi har sai na tabbata ko'ina da ko'ina ya yi. Shi ne amfanin haka.
Wannan shi ake kira da mashed potatoes. Kamar yadda nake mashing. Sai in saka wannan. Yanzu kun gani? Ya gama haɗa kanshi. Ba gudaji-gudaji, ba sauran komai. Duk da haka dai zan ƙara haɗe shi. Sai in kawo melted butter na in zuba. In juya. So wannan shi ne zai bani nice taste da komai, kuma zai ƙara haɗe mun. Ina dai kai. Bayan na gama haɗa shi da, sai in ɗauko milk ɗita. Da milk ina zubawa kaɗan kaɗan, madara kenan, ina juyawa. Shi yake ba shi wani daɗi, irin creamy taste ɗin nan. Masu kallon mu, kuna ganin dai yadda baked potato, duk da haka zan ƙara madara sai in juya. Dama a wurin tafasawa mun riga mun sa gishirinmu, to ba amfani in ce zan ƙara gishiri. Inda a ce a tafasawa ban sa gishiri ba, to yanzu ne dama zan ɗan sa gishiri. Kuna ganin how silky yake? That means ya juyu, ya haɗe. Yanzu zan bar shi ya huce, sannan in yi baking. Shine mashed baked potato. Ok, masu kallon mu, kuna gani dai yanzu zan fara baking mashed potato ɗinmu in a bowl. Za mu farko, wannan ita ce piping bag ɗinmu da za mu yi piping don decoration. Kin san abinci ana son a yi shi, a yi presenting ɗin shi da kyau. Ya fi sauƙi ne in aka sa kofi a ciki. To shi ne. Ba zai dinga kakkamawa ba. Kun gani? Zai fito a hankali. To yanzu zan fara decoration ɗin. A hankali. To, yanzu in ya ƙare zan ƙara cikawa a haka dai har in cika bowl ɗina da zan ɗan yi baking ɗin shi. Za mu yi na mashed baked potato da kuma baked potato kawai. Mashed potato. Wani a yi baking, wani kuma ba sai an yi baking ba. Za ka ta yi kamar ma wasa, har design iri-iri.
Dai potato ya yi mashing sosai, ya yi kyau, shi ne yake fitowa haka. In ba haka ba, kuna gani ba wani ƙulalai ba komai. In ba haka ba zai ma yanda kake so ba. Yanzu mun gama da wanda za a yi baking, saura kuma wanda ba za a yi baking ba. Wannan da za mu yi ba sai an yi baking ba, kawai plate decoration ne. Sai kun tabbata ya fita da kyau sannan ya yi ma wannan abun ya dahu, ko in ce an yi shi da kyau.
Da kin yi one plate.
Kika ce?
Na ce da kin yi one plate ne.
To, yanzu mun gama, za mu zo mu haɗa juice ɗinmu, sannan mu duba kifinmu da muka sa, mu ga ya yake ciki.
Clearing ɗinsu.
Me?
Wayannan plate ɗin ki clearing ɗinsu ki kai su can. Kin gane?
Kuna gani? Ya gasu. Yanzu wannan shine za mu sa a oven ya yi baking, za ku ga bambancin shi. Saman sai ya yi crusty brown, ya yi kyau. Yanzu za mu nuna muku shi kuma wannan vegetable sauce ɗinmu yadda za mu yi da ita. Za mu sa cikin onions ɗinmu ne, wato shi yasa ake kiran shi da filled baked onions. An yi filling ɗin shi da duk dai abin da ake so. So mu mun yi healthy vegetable sauce. Za mu cika cikin, sai shi ma mu sa a oven ya yi baking na 'yan mintuna. Kun san ita albasa ruwa gare ta, so za ta fara narkewa. Ana yi ana sawa a hankali gudun kar ya cika bakin ko ya ɓata baki. To, yanzu za mu haɗa drinks ɗinmu, juice ɗinmu. To, da farko dai zan fara drinks ɗinmu, wato mint lemonade da kuma Blue Ocean mocktail. Wannan shine syrup ɗina. Zan zuba. In na zuba sai in kawo ƙanƙara ta.
Sa mint ɗina, mint leaves ɗina da ɗan dai yawa. To shi ma dai wannan. Wannan kuma zan sa food color. Wato blue ɗin shi ne ake kiran shi blue ocean mocktail. Wannan bayan na sa shi ne zan zo in zuba Sprite drink ɗina. Ya kusa cika cup. Shi ma sai in zuba mai mint leaves ɗin for decoration. Shi kawai dama don decoration ne, sannan kofin ma an mai decorating da in yi garnishing ɗin shi. Mun gama shi. Kun gani, shi yasa ake kiran shi blue ocean, yadda yake tasowa. Kuma wannan zan ƙara syrup ɗin ta sama. Sai in ɗauko lemon juice ɗina in zuba. Na haɗa zuba lemon juice shine sai in ƙara ruwa. Shi ruwan sanyi kawai zan zuba mai, shi kenan. Let me fetch water. To shi ne yanzu zan sa ruwan sanyi na. Sai ya cika cup ɗin. Shi wannan zan ɗan jujjuya shi saboda ya haɗe. Sannan zan ƙara lemon. Shi ma sai in yi decorating kofi na. Cucumber shi ma duk dai don decoration ne. In jajjefa shi kenan. So an gama. Sannan sai in zo in yi serving kika ce abinci. To ga shi kuna gani yanda baked mashed potato ɗinmu yayi. Yanzu mun ciro daga oven, sannan grilled baked onions ɗinmu ma gashi sun gama. Saura serving.
To masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu mashed potato ɗinmu yayi da kuma gasasshen wato grilled fish, gasasshen kifi kenan, sai kuma lemukan mu har guda biyu, wato mint lemonade da kuma blue ocean. To yanzu lokaci yayi da za mu ɗanɗana wannan girkin. Kin ban dama in ɗanɗana wannan abincin naki?
Eh, na baki dama.
To. Bari mu fara da wannan wanda ta fara gasawa. To me bambancin tsakanin wato gasasshen nan da kuma wadda ba a gasa ba?
Wannan ko daga kallo ma, daga ido za ki ga irin yayi brown crust ɗin nan, kana ci za ka ɗan ji, kuma za ka ji shi yayi danƙo. Wannan kuma normal yanda ake yi an saba, kuma wannan ba a cika yi ba, ba a wani san shi sosai ba.
To bari mu. Ai kuwa maganar ki dutse, tun daga wato iban ma wannan a lokacin nake iba yana danƙo-danƙo, wannan kuma na kwasa ne kawai lokaci ɗaya. To yanzu bari mu ɗanɗana wato sauce ɗinmu wanda kika ce ingantaccen sauce ne, yayin da aka amfani da wato man zaitun da kuma ganyayyaki masu amfani ga lafiyar jiki. Shi wannan da me zan ci shi?
Shi haɗawa za ki yi, in kika gutsira mashed potato ɗin da kifin sai ki haɗa, ko kuma ki ci da shi da mashed potato.
To masha Allah, bari mu haɗa. Haɗawan dai zai fi. Yayi daɗi gaskiya. Kin ga mashed potato ɗin? Wannan wato butter da kika sa, ɗanɗanon ya fito kuma da madara-madara. Kuma ban da haka ga wani ƙamshi da yake mamaye bakin mutum. Shi kuma sauce ɗin nan ya yi daɗi sosai ba kaɗan ba. Kuma haka gasasshen wato kifin naki komai da komai ya shiga ciki. To ni ma bari in baki waje ke ma ki ɗanɗana kafin mu ɗanɗana lemon namu.
To me za ki iya ce? Bari baki dama ba wa kanki wato maki.
To, na yi ƙoƙari.
To ba yabon kai ba, gaskiya kin yi ƙoƙari. Yanzu bari mu ɗanɗana wato lemukan mu. To lemon dai guda biyu sun yi daɗi, amma ɗaya ya fi ɗaya zaƙi.
To wanne ne ya fi?
To ki canka.
Kamar wannan zai fi zaƙi.
Ƙwarai da gaske wannan ya fi zaƙi. Kuma wannan dai yana cike da wato sinadarai kamar su lemon tsami, su na'ana'a, wanda suke da amfani sosai su ma ga lafiyar jikin ɗan adam. To mun gode sosai sosai. A ƙarshe ne me za ki iya cewa masu kallon mu?
To masu kallon mu, na gode kasancewa tare da ku. Don haka zan ji daɗi in kun gwada kun ji yanda yake, saboda ba wai ku kalla ba kawai, ya kamata kuma ku gwada saboda ku ɗanɗana da kanku.
Ƙwarai da gaske, kuma a haka za mu wato rufe wannan ƙayataccen shirin namu. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na girke-girke tare da ni mai gabatar muku da shi, Firdaus Musa Ɗanso, da kuma baƙuwata ta yau, wato Maryam Idris. A madadin ni mai gabatarwa da kuma abokan aiki na, sai kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, muke cewa masoyan masu kallon mu a huta lafiya.